Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Imam Sadiq alaihi salam ya kawo wasu ladubba da dama akan masu tafiya, ko kuma mu ce maziyarta Imam Hussein alaihi salam. Daga cikin ladubban akwai inda ya maganan kyautata abota, inda yake cewa ka lizimci kyautata abota ga abokanan tafiyarka. Idan muka yi duba, za mu ga cewa tafiya tana ɗaya daga cikin zama, ko kuma in ce rayuwa, wanda ake saurin gano ɗabi'an mutum. Idan mutum yana da saurin fushi, to a tafiya ne ake saurin ganowa. Idan mutum yana da rowa, a tafiya ake saurin ganewa. Haka zalika idan mutum yana da kyauta. Idan mutum mai saurin fushi ne, duk irin waɗannan ɗabi'un a tafiya ne ake saurin gano su. To ya kasance mutum yana yawan haƙuri ko kuma yana kyautata alaƙar shi da waɗanda suke tafiya. Musamman za mu ga cewa tafiya ta ƙunsa gajiya da sauran wasu nau'o'i na wasu abubuwa. To idan mutum yana son ya kasance daga cikin waɗanda Imam Sadiq alaihi salam yake magana a kansu, to sai ya kasance mutum ya kyautata alaƙan shi ga abokanan tafiyan shi. Sannan har wala yau Imam Sadiq alaihi salam daga cikin ladubban masu tafiya ziyarar 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam yana cewa ya lizimta a gare ka karanta magana. Dama an san cewa magana takan kasance kala biyu, imma mai kyau ko akasin haka. To ya kasance kana ko da za ka yi magana, to ya kasance na alkhairi ne, kar ya kasance gulma ne ko giba ko kuma dai wani mummunan magana. Sannan har wala yau Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ya lizimta a gare ka zikiri, domin zikiri yana daga cikin abubuwan da zukata suke samun natsuwa a gare su. Ya kasance mutum yana yawan zikiri a yayin tafiyan domin samun kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Har wala yau Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ya lizimta a gare ka tsafta, domin tsafta tana daga cikin abubuwa masu mahimmanci a zamantakewa, sannan kuma haƙƙoƙi ne daga cikin haƙƙoƙi na zamantakewa. Ya kasance mutum yana tsaftata duk wani abu wanda ya shafe shi, in ma tufafi, in ma jiki, domin kar ya kasance ya cutar da waɗanda suke tafiya tare da su. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin ci gaba ladubban da suka shafi masu tafiya tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salam. Zainab Abdullahi, Shahidan mu TV.